A wannan bidiyon na gani kwana biyu yana ta trending game da wannan baiwa Allah da ta kashe kanta wani yanki na ƙasashen Larabawa. Ta hau bene mai hawa 13 ko 14, tsakanin 13 ko 14, wasu sun ce 13, wasu sun ce kuma 14, ta kashe kanta. Bidiyo ne mai tsawon minti wajen 30. An ji a bidiyon daidai wannan lahazar tana faɗin "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Tana faɗin wasu kalmomi wanda yake da alaƙa da damuwarta. So abin da nake so dama nan magana a kai shine, shin dan na ga akwai wasu da nake ganin suna comment suna "Ta mutu kafira, ta mutum", da wannan ita ce abin da ya fi shahara. Da zarar mutum ya kashe kanshi, to za ka ga abin da ake yaɗawa sai a ce ya mutu kafiri. Shin wannan da gaske ne, in mutum ya kashe kanshi ya mutu kafiri? A'a, ba gaskiya ba ne. Akwai hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a inda aka bayyana hatsarin wanda ya kashe kansa da kuma nau'i na wato ainihin makoman wanda shi ya kashe kansa a musulunci. Akwai abubuwan da suke sa mutum ya zama yayi ridda, suna nan su wanda ake cewa nawaqidul Islam. To duk a cikin su babu hukuncin, babu wato lafazin ko kuma wani abu da yake da kama da cewa wanda ya kashe kanshi ya yi ridda ko ya mutu kafiri. Wanda ya kashe kanshi musulmi ne. Dalilin ma da haka yasa ake bayyanawa a cikin wato shi hukunci na wanda ya kashe kansa, zaga in ya mutu ai zaka ga ana masa sallah kuma a je a binne shi. Wannan yake ƙara tabbatar maka da cewa musulmi ne, dan ba a yi wa musulmi wanda ba musulmi ba sallah, kuma ba a binne shi a wato ainihin makabartan musulmi. To dalili kenan shine nake so in ƙara wa juna da ƴan uwa da ilimi game da cewa wanda ya kashe kanshi ba kafiri ba ne, musulmi ne, sai dai ya mutu a matsayin mai saban Allah kuma babban laifi ne, kamar yadda ya zo a cikin wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina ji a cikin littafin Jami'u Ahkamis Sala, in ban manta ba, na Bayyumi, ya tattauna wannan kadiya a inda ya bayyana wasu hadisai daga Abu Huraira. Duk da lafazi, akwai hadisin da ya zo da lafazin wanda ya kashe kanshi zai dawwama a wuta. So wannan lafazi babu ingancin a kansa cewa zai dawwama a wuta ko kuma wanda yake nuna cewa wato ainihin kafiri ne. Sai dai akwai hadisi da ya tabbatar da cewa wanda ya kashe kanshi, to duk nau'in abin da ya kashe kanshi da shi, to Allah zai masa azaba da wannan nau'in abin da ya kashe kansa da shi. Saboda ita rai ta Allah ce, ba wanda yake da ikon salwantar da ita ko ya ɗauke ta in ba Allah ba. Don haka yasa duk wanda ya zama sanadi na salwantar rai, to za ka ga akwai wasu uquba da yake kan wanda ya wannan aiki. In ya yi kisa ne bisa kuskure, ya biya diyya, ya azumi. Idan ya kisa ne da gangar, shi ma a kashe shi, da Allah ya ce wa nafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. Idan mutum ya kashe kansa da kansa, to kai a karan kanka ba kai kake da kanka ba, Ubangiji shi ke da kanka, shine mallakin wato kanka, da aka baka da tasarrufi ko iko na wato ainihin salwantar da ranka saboda wata damuwa da ka shiga. To a wannan matakin za mu iya fahimtar cewa laifi ne babba. Manzo Allah ya ce wanda ya hau sama ya faɗo ko dutse ko tsauni ko bene ya kashe kansa da gangar, to za a nuno shi a jahannama yana hawa wato bene ko dutse, yana gangarowa yana faɗowa, ya sake komawa ya faɗo. Wannan ita ce nau'in azabansa a ranar kiyama, sai in Allah ya so ya masa rahama. Wanda ya sha guba ya kashe kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisi kan cewa a ranar kiyama za a nuno shi a cikin wuta ana ba shi guba mafi tsanani, yana daddalanta kuma tana cutar da shi. Wannan shine nau'in azabansa. Wanda ya caka wa kansa wuka ya kashe kanshi da kansa, a ranar kiyama za a nuno shi a jahannama yana caka wa kansa wuka. Wannan ita ce nau'in azaba da za ta same shi a ranar kiyama. Ashe za mu iya fahimta cewa kashe kai babban laifi ne, amma bai kai haddin kafirci ba. Da haka kuskure ne mutane suke faɗa da suke cewa wai wanda ya kashe kanshi ko shakka babu wai kafiri ne, ko ka mutu kafiri ko ta mutu kafira. Musulma ce kamar yadda kowa yake musulmi, amma ta mutu a hanyar da Allah bai yarda da shi ba. Akwai hadisai da dama wanda ya je karanta littafin Al-Kaba'ir ta Imam Zahabi ya kawo wani hadisi Da ya bayyana wani mutum a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji rauni a kafarsa, ta yi ta masa zafi, sai ya sa makami sai ya datsa daidai kan yatsarsa inda ya ji ciwo, saboda wai irin ya ji abin ya dame shi, kamar ka ce mutum yana ɗan kankare ne, sai mutum ya sa hannu wanda ya datsa yatsan saboda ya ji ko zai mai sauƙi, ko kuma yana neman ma kansa wata mafita. To irin wannan datsewan da ya yi, sai kawai jini ya balle, sai ya faɗi ya mutu. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya magana ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa bawa na ya min gaggawa, tunda ko ya min gaggawa ko na haramta mashi aljanna. Au kama qala rasul. Ina ji wannan hadisin nan a cikin Alkaba'ir ta Imam Zahabi. To a taƙaice dai wannan yana bayyana maka matsayin mutumin da ya je kashe kanshi. Baka da iko ka kashe kanka saboda shiga wata damuwa. Za mu ga duk wata damuwa da musulmi zai shiga, to akwai nau'in mataki da aka ba mu domin mu fita daga cikin wannan damuwa. Idan mutum ya ji labarin wata musifa ta afka, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan mutum yana tsoron wasu makiya sun da afka masa, ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Idan mutum ya shiga cikin wani bala'i da yake so ya nemi mafita a cikin ta, ya dinga yawan maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Idan mutum yana wato cikin wani yanayi da yake da matuƙar wahala, ya dinga maimaita wato la haula wala quwwata illa billah. Duka wa'innan kalmomi ne da aka ba mu wanda idan mutum yana yawan maimaita su, to da yardan Allah subhanahu wata'ala zai samu mafita. Kuma Allah ya ba mu misali akan su gaba ɗaya. Hasbi wallahu wa ni'mal wakil, sahabbai sun shiga musifa a inda aka zo aka bayyana cewa ga makiya nan sun yi taron dangi za su yi musu kifa ɗaya kwala ɗaya. Allah ya ce allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa'inda suka ce ga sunan makiya sun tara muku, ku ji tsoron su, sai Allah ya ce wannan ma kalmar sai ta ƙara masu tsoro, takawa da kuma ƙaimi. Allah ya ce sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadla lam tamsashum su. Allah ya ce ko ƙwarzane bai same su ba da suka faɗi hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ga Annabi Yunus lokacin da ya faɗa cikin kifi, me ya faɗa? Ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kazalika nunjil mu'minin. Haka zannuni Annabi Yunus da ya faɗa cikin kifi sai yake cewa me? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalmar nan Allah ya ce sai muka karɓa, wato daga nan sai muka wato ainihin yaye mashi wannan kunci. Haka Annabi Ibrahim da aka jefa shi a wuta, Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kalmar da ya faɗa shine ya faɗa cewa wato ainihin hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wato ga wancan sahabi da ya ce rabbi kfini bima shi'ta lokacin da aka ɗauke shi za a jefa shi wannan cikin ruwa da sarkin garin ya halatta jininsa, wanda Allah ya ce qutila ashabul ukhdud annari zatul waqud. Wannan sanannen dai kissa ne a taƙaice, ba na so in ja lokaci, amma dai muhimmi shine mu gane cewa wanda ya kashe kansa ba a mai hukunci da cewa ya yarda, musulmi ne, amma sai dai musulmi ne da wanda ya saba wa Allah kuma baka yanke masa hukunci. In Allah ya ga dama ya masa rahama, domin shi Allah ya san dalilin da yasa ya je kashe kansa. Sannan wasu lokuta ana mamakin yadda mutane ke zuwa su kashe kansu. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, saboda yana da kama da ɗeba tsammani daga rahamar Allah. To kuma wani abin yana da kama da mentality, kamar mutum yakan samu kamar tabuwa ne, kamar yadda wasu likitoci ke faɗa cewa haka kawai mutum ba zai kashe kansa ba sai ya samu kamar taɓin hankali. Kamar wannan taɓin hankalin shi ke kai su matakin da za su je su kai matakin su kashe kansu. So amma a galibin abin da Allah yake nuna mana shine mafi yawa masu irin wannan ɗabi'an kafirai ne, saboda Allah ya ce wala ya'asu min rauhil la ta'asu min rauhillah. Babu masu ɗauki ɗebe tsammani daga rahamar Allah ko mafita daga cikin damuwansu in ba wato kafirai ba. Su ne kaɗai da suka yanke shawara ɗebe tsammani daga wato ainihin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa suka ɗauki matakin su kashe kansu. Amma musulmi an koyar da shi cewa ya yi imani da ƙaddara alherinsa da sharrinsa. To wanda ya kashe kansa kaga kenan yana da matsala da wannan gabar. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin rukunin imani akwai me? Wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Mutum yayi imani da ƙaddara alherinsa da wa alherinsa da wato ainihin sharrinsa. Wannan shine saƙon da nake so in aika game da wannan kadiya da wannan mata ta kashe kanta. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin kare mu, Ya tsare mana imaninmu kuma ya ji kan musulmi. Allah ta'ala muke roƙo ya yafe mata kurakuranta. Wallahu ta'ala.